Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Ƙungiyar likitoci ta buƙaci gwamnatin Zamfara da ta ɗauki matakin gaggawa a kan hare-haren da ake kai wa asibitoci ko kuma su rufe asibitoci a jihar. Kwamitin yaƙi da corona na duba yiwuwar saka sabuwar dokar kulle a Najeriya yayin da ake samun ƙaruwar masu kamuwa da cutar a kwanakin nan. An gabatar da wasiƙar ƙorafi ga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tare da buƙatar saka baki don sakin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Rundunar 'yan sanda ta kuɓutar da matar kwamishinan 'yan sanda tare da kashe 'yan bindiga uku. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijira, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Mahukunta a ƙasar Najeriya na duba yiwuwar sake saka sabuwar dokar kulle a jihohin da ake ci gaba da yawan samun masu ɗauke da annobar corona. Wani jami'i a kwamitin yaƙi da cutar corona a Najeriya, Dr. Muhammad Muktar, shine ya shaidawa BBC cewar gwamnatin za ta yi duba na tsanaki a wuraren da cutar ta fi yawa. Ana nazarin saka dokar kullen ne bayan an ci gaba da samun yaduwar cutar corona wadda take ƙara hauhawa a halin yanzu. A cewar Dr. Muktar Muhammad, cutar corona ta yi sauƙi a kwanakin baya, sai dai a yanzu ana samun ƙaruwarta. Haka kuma gwamnatin za ta yi duba da wuraren da cutar ta fi yaɗuwa tare da saka sabuwar dokar kulli saɓanin yadda aka saka a baya. A kwanakin nan ana samun ɗaruruwan mutane da ke kamuwa da cutar saɓanin yadda a baya akan ɗauki kwanaki ba a samu wanda cutar ta hallaka ba. Wasu daga cikin iyalan marigayi Malam Nasir Kabara sun buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya saka baki don sakin Malam Abdul Jabbar Kabara. A wata doguwar wasiƙa da suka aike wa shugaba Buhari wadda ke ɗauke da sunayen 'ya'yan marigayi Malam Nasir Kabara guda 19. Wasiƙar ta musanta zargin da ake yi a kan ɗan uwansu Malam Abdul Jabbar Kabara tare da tabbatar da cewar su ne na farko da za su yi fara sukar lamarin matuƙar an same shi da laifin. Suka ƙara da cewa zargin da ake yi akan ɗan uwansu sharri ne, sannan babu wata hujja da ke nuna ɗan uwansu ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwan nasu sun yi zargin an shirya wata musgunawa da ɓatanci ga ɗan uwansu, a don haka suka buƙaci shugaban ƙasa ya saka baki don sakin ɗan uwan nasu. Haka kuma sun yi zargin malaman Kano sun sauya wa'azuzzukan Malam Abdul Jabbar Kabara don ɓata masa suna. Wasiƙar da suka kira da sunan ƙorafi wadda suka gabatarwa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun ce zargin da ake yi a kansa rashin adalci ne. Daga cikin yayan marigayi Malam Nasir Kabara guda 19 da suka gabatar da wasiƙar ƙorafin, akwai mata guda 14 sai maza guda 5, amma cikinsu babu kalifan ɗariƙar Ƙadiriya Ƙaribullah Nasir Kabara. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani bayan kwanaki 100 da ƙin cika musu alƙawuran da aka ɗauka. A ranar Litinin ƙungiyar likitocin masu son ƙwarewa suka fara yajin aikin bayan kwanaki 113 da zaman da suka yi tsakaninsu da ɓangaren gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar Dr. Oyilawa shine ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a makon da ya gabata. Ya ce gwamnatin ta gaza biyan kuɗaɗen horo da ta alkawarta za ta biya a yayin yajin aikin da suka yi a baya. Kafin tsunduma yajin aikin, kwamitin ƙungiyar ya yi zaman tattaunawa da mambobin ƙungiyar sama da 50 sannan suka ɗauki wannan mataki. Ƙungiyar ta yi zargin gwamnatin Da ƙin mutunta yarjejeniyar da suka yi tare da aiwatar da ita. Daga cikin alƙawuran da aka cimma matsaya a kai tare da yarjejeniya, babu ko guda ɗaya da gwamnatin tarayya ta iya cikawa a halin yanzu. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin jihar Kano ta baiwa iyalan mutane 18 kyautar kuɗi naira 200,000 kowannensu. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya miƙa kyautar kuɗin yayin da ya je jana'izar, wato ziyarar jaje, ƙaramar hukumar Doguwa ga iyalan waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa sama ya rutsa da su. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar, ya ce gwamna Ganduje ya bayyana kaduwarsa a bisa iftila'in ambaliyar ruwan, wadda ya ce abu ne da aka daɗe bai faru ba tsawon lokaci. Sannan ya yi addu'ar Allah ya gafartawa waɗanda suka rasa rayukansu. Ziyarar ta'aziyar ta samu rakiyar wakili a zauren majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada. Iyalan mamatan da aka tallafawa da kuɗin sun nuna jin daɗinsu tare da godiya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ƙungiyar likitoci a jihar Zamfara ta yi barazanar rufe asibitocin jihar matuƙar gwamnatin bata ɗauki mataki akan hare-haren da ake kaiwa asibitoci ba. Shugaban ƙungiyar Manner Bature ne ya shaida hakan yau Litinin a Gusau, babban birnin jihar. Ya ce ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin jihar da ta ɗauki mataki don hana kai hare-hare asibitoci a jihar. Wannan mataki na zuwa ne kwanaki kaɗan da kai hari wani babban asibiti a ƙaramar hukumar Maru ta jihar. An sace wasu jami'an lafiya biyu yayin da aka kai harin tare da raunata wasu mata guda biyu. Shugaban ya yi kira ga wato da babban murya akan gwamnatin da ta ɗauki matakin gaggawa a bisa hare-haren da ake kaiwa asibitocin jihar, ko kuma su rufe asibitocin daga dukkanin ƙarfe 6 na yammacin kowace rana. Matakin da ƙungiyar ta shirya ɗauka na rufe asibitocin jihar daga ƙarfe 6 na yamma zai yi aiki ne a dukkanin asibitoci da ke jihar.
Haka kuma za su ɗauki matakin ne matuƙar gwamnatin jihar ta gaza samar da isasshen tsaro a asibitocin jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue sun kuɓutar da matar kwamishinan 'yan sandan jihar. Bayan kwanaki 4 da yin garkuwa da matar kwamishinan 'yan sandan jihar, 'yan bindiga sun buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 51. An sace uwar gida Anu Unenge a Makurdi, babban birnin jihar, yayin da direbanta ke tuƙa ta zuwa gida. A yau Litinin 'yan sanda a jihar suka kuɓutar da matar kwamishinan 'yan sandan, sannan suka kashe wasu daga cikin 'yan bindigan da suka yi garkuwa da ita. Rahotanni na nuni da cewar 'yan sanda sun kashe wato 'yan bindiga uku daga cikin waɗanda suka sace ta. Tun gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rushe gidan da ake zargin 'yan bindigan na ciki ƙarƙashin dokar da aka samar ta jihar. A Najeriya ana ci gaba da samun ayyukan masu garkuwa da mutane a jihohi daban-daban na faɗin ƙasar. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa bisalam.